Dai sunana Jibril Musa daga nan Sharaɗa, Kano State. So abin da ya kawo mun zo na exhibition ne, so na zo da product ina na UAV drones. So main capability ɗin wannan drone ɗin, an yi shi da styrofoam wanda ake kira soso kenan, amma an yi reinforcing ɗin body ɗin nasa da tape wacce zai ƙara mai strength da wannan da kuma ya ake da suna spars a jikinsa wanda su sa body ya ƙara ƙwari. So but main goal ɗin ma'anar shi da ya ce mai wacce drone ɗin zai iya tafiya for some certain kilometers, sannan kuma da irin na ɗaukan kaya kamar delivery yawa, wanda za a ce kamar irin a ce ana buƙatar delivery in less than 10 minutes. To in dai aka biya wata abin hawa, lokacin ana iya samun cunkoson abin hawa da kuma irin wannan. To amma with advanced technology za a iya invest ɗin wannan goods ɗin da kuma wannan abin da za a yi sending wanda bai wuce kilo 2 ba a nauyi. In dai bai wuce kilo 2 ba, to za a iya transporting ɗinsa for about maybe in ce 35 kilometers daga nan a je a dawo a delivery ɗin drone. Abin da ya fara ƙirƙira wannan abu, akwai wani zan ce wanda zan ce cousin ɗina ne ma. To yana yin delivery, harkar delivery ina da babur ɗinsa. To sai ya samu condition ɗinsa ta mai cewa irin matarsa ba ta da lafiya. To an kai su asibiti, shin za ta yi wannan, ana buƙatar jini kuma a ƙara mata. Duk da ma yes, he was not feeling fine too, so there is no way da ɗau jininsa a bayar, kuma a local hospital ne, so da local government. So sai ga aka tura shi je karɓo jini dai daga main federal hospital na cikin gari kenan. To kafin ya dawo dai an samu matsala, mun ce Allah ya sa ta cika saboda rashin ajanda. To sai nake a da wannan lokacin na ta imagine in har ba za a samu a ce ga drone wanda za a ce za a iya wannan local, from local hospital na to a federal hospital, a ce an iya discharge din drone wanda zai within 5 minutes ko zan ce within 10 minutes ya yi delivery din jini a wannan moment din. Haka to da za a iya rescue in life the moment, kuma will way of sending things from one place to another zai taimaka wajen sauƙaƙa lokacin, ɗan ƙanƙanin lokacin za ka iya buƙatar abu in a short period of time, kuma za ka buƙaci abin zai iso gare ka in a short time.
Ta ina ka samu wannan ilimi na haɗa waɗannan abubuwa da ganin cewa ka samu da abin da ya kamata?
To gaskiya dai ba wai ina trying in dawo da ilimin nan na ƙasar mu ta ƙasa ba, amma gaba ɗaya ƙasar ta ba za a taɓa koya ma wannan harkar ba, kuma ce wannan abu ne ana koyar da fasaha, amma ne written form paper ce za a ba karanta. To rago kuma ya fi za a yi kaga dai ban je wani school ba na technology na wannan. To amma me na samu from main research da kuma main practice, na yi about six of this, ba ban samu wannan ya perfectly abin da ake buƙata. So mun yi samu, mun yi failure, an samu a failure. To amma me failure will show you what abin da aka samu ka cigaba da progressing a kai. To shi za mu ka from this final one da muka yi kuma aka samu success a ciki, kuma ya zo yana ya turn out ya yi normal yacce ake buƙata, masha Allah.
Yanzu wannan jirgi da kai yana tashi sama?
Yana tashi sama sosai, yana tafiya almost 2000 feet, 2000 feet with a ground distance of measurement in zai iya ɗaukar payload ɗin about 2 kg. Zai ɗau load ɗin 2 kg, zai flight time of about 30 minutes, minti 30, saboda batir ake amfani da shi. But shi sa muka fara innovating ɗin jet engine a lokacin. Muka fara inventing ɗin jet engine wanda zai amfani da fuel kenan kafin lokacin. So da fuel zai making mai zai ɗau longer time zai kare ba kamar batir wanda charging sa zai yi discharging a lokacin da maybe ana tsaka da mission, zai yi discharging batir a jikinsa. Shi sa muka da fuel.
Yanzu akalla ba ƙasar ba, ka ɗauki adadin wani lokaci kana ƙirƙirar wannan abu?
Gaskiya to zan ce dai it's not a matter of time ɗin da mutum ya amfani da what you have, abin da yake da shi a ƙasa shi ne. A gan ka da full details da abubuwa a ƙasa, in less than 2 to 3 months za ka iya getting this ready and perfectly ready to go. Amma saboda jinkiri da irin rashin samun abubuwa da kuma mai dole wani lokacin sai an ɗan yi savings, an ɗan tara kafin a zo a da siyo abin da za a siyo. Gaskiya yana ɗauke about 4 months, 4 months in general zan ce fully har da build ɗin da test ɗin da komai.
To dan ci gaba da bibiyar ka da kuma samun ka inda kake, ko za ka gaya mana cikakken sunanka da adireshin ka da lambar waya?
Ok, sunana Jibril Musa daga nan unguwar Sharaɗa, Kano State. So ga wanda sai su bibiya, ina lambar waya kamar haka: 081 300 50 779, ko kuma su duba shafinmu na TikTok @DRCman. Sannan muna da nan a YouTube ma @DRCman. Sannan kuma muna nan a wannan Telegram too, in suka duba DRC Man too ya wasu.